Ba wai za a bar shi zauna haka kawai yadda ya ga dama ba ne. A mutum ya ƙi bin manzon Allah sansama kuma ya zauna lafiya, a'a, akwai gargaɗi a cikin wannan. Allah maɗaukaki yana cewa, wato lallai ne, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ana gargaɗi ga waɗanda suke saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna saba ma umarninsa, ana musu gargaɗi masifa za ta iya faɗa musu, ko kuma azaba mai raɗaɗi ran tashin alkiyama ya faɗa musu. Saboda ka saba ma manzon Allah sama babban musiba ne. Mutum ya kiyaye kansa da keta umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith ya ba cikin Sahih Muslim, wata rana wani mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi ya ga wani mutum yana shan ruwa da hannun hagu. Sai manzo ya ce masa, "Ka sha da dama." Sai ce ai shi baya iyawa ne. Tun daga wannan lokacin hannun daman bai ƙara ɗaga shi ba har ya mutu. Annabi da kansa ya gaya masa wannan, da kansa ce ba a sha ruwa, ka sha ruwa da hannun dama. Yau musulmi nawa za ga ya ɗauki ruwa da hannun hagu yana sha? Musiba za ta yi faɗa mishi, musiba za ta yi faɗa mishi. Wannan dai ga abin da Annabi ya gaya masa, ka sha da hannun dama. Ya ce ai ba zai iya ba ne, shi ba ya iyawa da hannun dama. Daga lokacin Allah ya tauye hannun, bai ƙara ɗaga shi ba. Akwai masifar ta wuce wannan? Yanzu kai musu saba manzon Allah da kake nan da can nan da can, baka tunanin musiba za ta faɗa maka? Ya kamata mu ji tsoron irin wannan wato yanayi. Ya kamata mu ji tsoron irin wannan yanayi. Allah maɗaukaki yana cewa a cikin Suratu Yasin, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Wanda yake saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake saba ma Allah da manzansa, to an tanadan musu wutar jahannama, za su dawwama a ciki har abada. Saboda haka yan uwa, saba umarnin Annabi sallallahu ba ƙaramin haɗari ba ne. A cikin Suratul Nisa Allah maɗaukaki yana cewa, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taguti wa qad umiru an yakfuru bi. Allah ce ba ka ga mutane wai da suke rayawa wai su musulmai ne, rayawa suke yi, su suka ɗaukan makansu, suka yi rijista a cikin musulmai da kansu, ba a musu rijista ba. Yanzu a samu ta ma'aikata ana rubuta sunayen mutane, kai sai ka zo ka sa sunanka, ka yi shirme ko ba kai ba? Wani ne aka sa shi zai dinga sa sunan mutane, akwai abubuwan da yake dubawa bi ka'ida sannan ya sa suna. Kai kuma kana zuwa kai sai ka ɗauko bairo ka sa sunanka, ka zama su kenan. To haka manzo Allah, haka Ubangiji ya ba da misali. Kana ga wasu musulmai wai suna rayawa wai su musulmai ne, amma idan shari'a ta kama su sai su tafi wajen ɗagutu, ba sa samun shari'ar Allah, ba sa so. Kamar rayuwar da muke yau, ba ma wanda yake tunanin shari'a. Ko sulhu na aure a yau yana da wahala mutane su yadda a musu sulhu akan yadda Allah ya ce. Kowa so yake bi son zuciyarsa. Kai kana son ka bi son zuciyarka, matarka tana son ta bi son zuciyarta, ba wanda zai yadda a ce masa ga yanda Allah ya ce. To kaga mutane sun zama ɗagutu kenan. Allah ya kiyaye. Al-Imam Hassan al-Basri ɗaya ne daga cikin manyan malamai a da, kamar shekara 700 ko 600 da suka wuce baya. Kun san an daɗe ko? Waɗansu mutane suka zo same shi suka ce, a gabata malam, mun lura cewa Idan mun yi addu'a Allah baya karɓa, ba mu san ko za ka gaya mana abin da ya sa muka samu kanmu cikin wannan damuwa ba. Abin da ba a yanzu kenan ko? Yanzu muna tambaya, ana tambayin malamai, sai me yasa ne mun yi addu'a ba ma ganin ijaba? Kowa ya yi shiru, ba mai tambaya. Amma a zamanin da tambaya suke yi. Sai ce to ai kuna aikata abubuwa guda 10, ya Allah zai karɓa muku addu'anku? Kuna aikata abubuwa guda 10. Ya ce kun ce kun yi imani da Allah, ba ku abin dokokinsa. Ya ce kun ce kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ku abin sunnan shi, kuna kyamar sunnan shi, ya Allah zai karɓa muku addu'ar shi? Ya gaya musu abubuwa guda 10 waɗanda zai hana a karɓi addu'arsu. Ya ce kun ƙi ku nemi ku yi aiki domin lahira. Na uku kenan, ku samu sadakatun jariya. Amma mutum jira yake sai ya mutu ‘yan uwa su masa addu'a. Sadakan akwai sadakan ɗaya ko na uku ake farawa ne? Sadakan uku ne? Ba na ɗaya? Sadakan uku, sadakan bakwai ko? Bakwai. Daga sadakan bakwai sai na 40 ko? Sai 40, sai fiddawo. Ba rena hankali ma irin fidda'un nan. Wai a zo maka addu'a fitar da kai daga wuta, ba ma wanda yake tunanin kana aljanna. Allah ka tsare mu da fiddawo. In mun mutu ko kuma na fiddawo, in Allah ya damu in aljanna ne. Wai a sa maka addu'a a fitar da kai daga wuta. Imam Basari ya gaya musu haka. Kai da kanka ba za ka nema ma kanka aljanna ba sai ka mutu yan wasu rinka lalube lalube, sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan 40. Kana da lafiyanka da damarka ba za ka yi aiki ka samu aljanna ba. Wannan guda uku kenan daga cikin guda 10 da Imam Hassan Basri ya gaya musu. Abu na uku shine nuna yadda ake nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.